Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, da fatan dai kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Ina mai fatan alheri al'ummar duniya gabaki ɗaya. Da fatan dai an shiga sabuwar shekara ta 2020 lafiya lafiya ko kuma Allah ya kawo mana sauƙi da wannan cuta da ake yawan haɗi muna ji ana cewa corona corona. Allah ya kawo mana afuwarta, Allah ya kawo mana sauƙin ta. Ina mana fatan alheri da dukkan musulmi baki ɗaya. Ina miƙa saƙon ta'aziyya ta ga mutanen da aka kashe mu a Nijar na kwanan nan wajen 100 da wani abu, ana cewa an kashe mutane talakawa ba su ji ba su gani ba, an je an kashe su. A Najeriya kwanan nan aka je aka kashe, an kashe mutane wajen suma guda 40, aka je aka kama su aka musu yankan rago, ba su ji ba ba su gani ba. Allah kawo mana sauƙin wannan abun, kuma Allah ka kifar da wannan gwamnatocin namu azzaluman wannan. Allah kakka ba azzaluman gwamnatocin wannan namu sa'a. Allah ka taimake mu, ka ba mu gwamnatoci masu kishin mu, masu kariya rayukan mu, wanda za su sayo makamai na kirki su ba ikunan mu su kare mu, su hana zalunci, kar su saci biyan wani, kar a saci nasu. Kowa ya tsaya akan matsayin shi, talaka ya tsaya a talakan shi, mai iko ya tsaya akan ikon shi. Ina so yau zan yi wani ɗan bayani na game da siyasar mu ta Nijar. Gaskiya abin da ake yi a Nijar ba adalci. Wai siyasa ce aka yi ko kuma kaga dai wannan ba siyasa ba ce aka yi. Ana zuwa ana ɗora wa mutane bindiga, ana sa su tilas su zaɓi wanda ake so. In haka ne me ma kuke siyasa? Kawai ku ɗora wanda kuke so, tunda ba zaɓin talaka ba ne ake so. Mai gari an ba shi kuɗi ya amshe akwati, sarki an ba shi kuɗi ya amshe akwati, kowa an ba shi kuɗi, kowa kuɗi ke so ne. To ku ji tsoron Allah. Ni dai a magana da nake gaya muku, da senin da wane ne da shugaban kotun ƙolin na waye, dukan ku ku ji tsoron Allah. Kuma ina so in tambaya in ji wai mu 'yan ƙauye ne, muna biyan karo. Karo duk shekara yana kasan biyan bashi, irin na biyan bashi ne, kowace shekara sai mun biya. Ba mu da ruwan sha, ba mu da lakwal, ba mu da likita. Wai karon nan mu waye muke bashi? Wane ne muke bashi? Ina so in ji mu namu aka amshe shi kuɗin, menene amfanin me ake mu da shi? Kaga mu ba hanya ba gare mu, ba motoci ba gare mu, balle a ce hanya aka mu. Kuma ba an ba likita, ba an ba lakwal, ba a mana ba ruwan sha. A haka hallo kuke tunanin hallo a sake maimaita wannan mulkin da aka mana na zalunci, na baƙin ciki, na mugunta, hallo a sake maimaita mu shi? Dan mu ne, dan ku ne bakku da wayo. An je an ba ku kuɗi, kun je kun yi Zaɓi Sonka, duk kun zazzaɓi mutanen da ba su bai kamata a zaɓa, hallo kuke so su sake maimaita. To wallahi ina kira ga 'yan uwana 'yan adawa, ni ɗan adawa ne. Ba na son gwamnatin wannan, kuma ba na so su sake hucewa. Ku tashi ku zage damtse, a yi zaɓe a tsare, a zaɓa a tsare, a tankaɗe a rairaye, a ɗora Mamman Usman. Tunda yanzu Baba Hamma sun yi ƙumbiya ƙumbiyarsu ta siyasa sun hudda shi, sun ce baya cikin zaɓe. To ku tashi, ku tashi mu tsare. Kuma ina kira ga shugaban jam'iyyoyi na adawa, in dai mutum ya san ɗan adawa ne, mulki yake nema, iya so a yi canji, to dole ya goyi bayan Mamman Usman. In kuma magani in dai munafurci ne ake yi a rarraba jam'iyyoyi, hallo daga baya a zo a kwatsa musu, a ɗora musu, hallo wannan ma kaga zalunci ne kuke mutane. Dan mu mun gaji, canji muke so, mun zaɓe ku. Eh, mun zaɓe ku, daga baya ku je ku mara wa wani baya wanda ba shi ba muke so. Magana gaskiya ba an mu adalci a Nijar. Kuma ga zalunci iko, ga zalunci. Kowa ya sami iko sai ka ce shi ne. Kai Fir'auna ma iko yayi ya gama. Wallahi Fir'auna ma yayi ya gama, balle ku. Kowa aka ba shi ƴar bindiga wannan aka ɗan sama mashi wani ɗan aiki. Ya zama dai shi iko ne dai baka mashi wani, baka mai an yi magana baka isa ba ka maida mashi, sai abin da ya ga dama yake yi kowa. Kuna zaluntar mutane, wai kai an baka iko ko? To wallahi ina kira ga ikon Nijar, ku yi adalci, ku yi adalci. Wallahi in ba so ba kuke ku jangwalo matsalar da ku Ku dai ba ku isa ba ku kashe ta. Tunda wannan ta'addancin duka da ake me ya haka? Rashin adalci ne. Wallahi zalunci ne, wannan ba doka ba ce kuke. Ka ga 'yan ƙauye nan an je an takura mutane. Duk shekara sai an je an tsaitsaya mutane sun biya karo. Duk shekara sai mun biya karo. Haraji na ƙasa duk shekara sai an je an biya mu. To kuɗin me ake da shi? Mu ka ga ban mu likita, ban mu lakwal, ban mu makaranta, ban mu hanya, ban mu ruwan sha. Amalanke wannan wanda ake ɗarma mata jakki ko wani doki ko wani sa, ita ma takarda ake mata. Ita ma jula ake mata. Tahuna sai ka mata takarda. Tahuna ma wannan sai ka mata takarda. Amalanke wannan ta ƙarhe wannan ta yadda dai wannan ƙarhen da za a halaɗa shi ba inji ba gare shi ba komai ba, ita ma takarda gare ta. Kuma ban mu ruwan sha, ban mu komi da komi. Sai lokacin zaɓe ya yi sai ƙarya ake mu shi ma a bar mu zaɓi wanda ran mu yake so hallo an ƙi. Sai a je a dandanne, an je an dandanne mu an rurrubuta mu wanda ba shi ba muka zaɓa. Mutane wanda ba shi ba suka zaɓa hallo an je an rubuta, an zamna an ƙirƙira an yi rubutu na ƙarya. An je an miƙa su ne. Hallo a sake maimaita wannan zaluncin da ake. To wallahi ba mu goyi ba da bayan wannan zalunci. A canza shi. Muna kira a kawo canji 'yan Nijar. Ku tashi ku tsaya a canza gwamnatin wannan. Ku tashi ku tsaya mu a kanmu ƙiyamar leli. Mu nema wa kanmu adalci. Don wallahi a kwance ba a samun canji. Mu tashi mu tsaya Allah ya kama mu kana. Kar mu yarda mu ce mu tsaya hannu zuba kawai sai abin da suka yi. A iko gare su to ya maka iya. Kai yanzu an ka taɓa iko kai waye. Ko uban waye a Nijar ya ce ma kul ce cas. Yanzu duk wanda ya ce ma ufan kai ma tashi. In ka tsaya bukka daidaita. Yanzu ka diba ka ga zaluncin wannan ake. An shari'a ce mutum ya tafi. Wallahi gashi yana da gaskiya sai a danne ta a bawa. Gashi yanzu iko yake zawa. Wai moto ba ka goyi ba da moto mutum sai a ce ba ya ɗau wani, ba ya ɗau ɗan uwan shi. Kai ya ɗau ɗan uwan shi. Wanda ba su sani ba ne ake renawa. Wanda bai sani ba ne ake rena mishi. Da moto wai da moto ba ka ɗau ɗan uwanka. Ka ai an turwa. To da kuɗinka aka saya? Ina yi mana fatan alkhairi. Allah sa mun gane.